Sai mutum ya ce Allah sarki sa Alhaji ne, to kai ma za ka iya ciyarwa. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ko dabino gare ka, ka ɗauko tsagi ka ba wani, ana fata Allah ya hana ka shiga wuta sakamakon wannan tsagin dabino da ka taimaka wani da shi. Balle kana da halin da za ka yi kunu ko ka yi ƙosai ko ka yi lamurje ko ka ba da dabino ko ka yi fanke ko ka yi awara ko ka yi zoɓo ko ma ka fito da fiya wata kawai ka aje a ƙofar gidanka wanda zai sha ya sha. Wannan yana da falala sosai. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya ciyar da mai azumi ladansa kamar ya yi azumi ne. Ma'ana Allah zai ƙara maka yawan azuminka sakamakon yawan mutanen da ka ciyar. In za ka ci da mutum ɗaya kullum, ka ci da mutum 30 a Ramadana. In biyu ne kullum, ka ci da mutum 60. In uku ne kullum, ka ci da mutum 90. In 10 ne kullum, ka ci da mutum 300. In 100 ne kullum, ka ci da mutum 3,000. In 1,000 ne kullum kake cewa ka ci da mutum wato 30,000. Balle wani mai arziki da na ji labari cewa zai yi abincin da zai ba mutum 10,000 kullum. Kaga zai ciyar da mutane har sau nawa? Sau 300,000. Sau 300,000 zai ba mutane abinci. Kaga wannan Allah ya karɓa, ai ya more. Allah ya more. Ka ba mutum ya jika makoshinsa ya yi sahur ko ya buɗe baki da abincinka. Bayan wannan dogon yunwa da ya sha saboda neman yarda Allah, kuma a ce kai ka kawo masa abin buɗe baki. Wani ɗan itace zai kawo, wani dabino, ko dabino ka wanke ka fito da shi masallaci. Kuna ga a Saudiya ko kawa ake a baka abinci saboda kowa ya san ladan haka. Ko kawa ake a baka, ba wai ko kawa karɓa ake ba, ko kawa bayarwa ake. Kai da zaka karɓan ana wannan na miƙo ma, wannan na miƙo ma, wannan na miƙo ma. Kowa yana so ka fara cin nasa domin ya samu ladan da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya magana a kai. So a yi ciyarwa sosai, a taimakawa marasa shi, musamman a wannan hali da ake ciki, wasu na da shi, wasu ba su da shi. In kana da shi, bayan ka ci da iyalinka, ka taimakawa jama'a su ma su ci.